ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Shekara ta 2023 a kalandar Turawa. Ba mu gushe ba, muna cikin Suratu Hud. Suratu Hud mun kwana, wato a jiya kenan, mun kwana kan aya ta 21. Ulaika alladhina khasiru anfusahum wa dhalla anhum ma kanu yaftarun. Kaga shi ko?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولئك الذين خسروا أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون. لا جرم أنهم في الآخرة هم الأخسرون. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأخبتوا إلى ربهم أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. مثل الفريقين كالأعمى والأصم والبصير والسميع، هل يستويان مثلا؟ أفلا تذكرون. ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه إني لكم نذير مبين، ألا تعبدوا إلا الله، إني أخاف عليكم عذاب يوم أليم. فقال الملأ الذين كفروا من قومه ما نراك إلا بشرا مثلنا وما نراك اتبعك إلا الذين هم أراذلنا بادي الرأي وما نرى لكم علينا من فضل بل نظنكم كاذبين.
Na'am. To ya ce ulaika alladhina khasiru anfusahum, wayannan su ne wayanda suka yi asarar kawo kansu, wa dhalla anhum ma kanu yaftarun, kuma duk abin da suka kasance suna kirkira na ƙarya ya bace musu. La jarama annahum fil akhirati humul akhsarun, wato haƙiƙa ko babu shakka wa'annan a gobe kiyama su ne taɓaɓɓu wa'anda suka fi kowa asara. Innal ladina amanu, lalle wa'anda suka yi imani, wa amilus salihati, suka aiki na gari, wa akhbatu ila rabbihim, kuma suka ji tsoron ubangijinsu ko suka kaskantar da kai ga Allah ubangijinsu, ula'ika ashabul janna, wa'annan su ne ɗan aljanna, hum fiha khalidun, su masu dawwama ne a cikin aljanna ɗin. Matsalul fariqaini, misalin wa'annan jama'a guda biyu, to jama'ar da aka ambata a baya da wa'anda kuma aka ambata yanzu, shirye wato kangararrun mutane da kuma wa'anda suke kan shiriya, su ne alfariqaini. To misalin su kal'ama wal asammi, kaman makaho ne da kuma kurma, Wal basiri was sami, da kuma mai ji, wato kuka ce da mai gani da mai ji. Hal yastawiyani masala, shin ko za su daidaita da fuskan misali? Afala tadhakkarun, shin ba ku wa'astuwa? Walaqad arsalna Nuhan, Allah Tabaraka wa ta'ala ce hakika mun aiko annabi Nuhu ila qaumi, ya zuwa ga mutanansa, sai ya ce da su inni lakum nadhirun mubin, lalle ni gare ku mai gargaɗi nake, mai bayyanannen gargaɗi. Allah ta'budu illa Allah, cewa kada ku bauta wa kowa sai Allah. To saƙon da nake ɗauke da shi, gargaɗin da na zo muku da shi shine Allah ta'budu illa Allah, kar ku sake ku bauta ma kowa sai Allah. Inni akhafu alaikum azaba yawmin alim, lalle ni na ji muku tsoron idan kuka sake kuka bauta ma wani wanda ba Allah ba, ina ji muku tsoron azaba yawmin alim, azaba yini mai radadin gaske, shine yinin kiyama. Fa qala al mala'u alladhina kafaru min qaumi, sai manya-manyan mutane wanda suka kafirta cikin mutanensa suka ce, to suna masu mayar mashi annabi Nuhu martani, suka ce mashi ma naraka illa basharan mithlana, ai kai Nuhu ba maganinka face mutum kake irin mu, a matsayinka na mutum kawai ka zo ka ce Allah ya koka kana mutum kai ba mala'ika ba. Sannan a ɗaya ɓangare wa ma naraka tabaka illa alladhina hum aradhiluna, ba mu gama waɗanda suka bi ka a wannan da'awar taka ba in banda kaskantattu a cikinmu, waɗanda suke talakawa ne kaskantattu, ba su da mukami, ba su da daraja, su ne suke zagaye da kai, su suka bi ka a wannan da'awar. Ya za ka ce mu mu saurare ka mu bi ka? Wannan shine wa ma naraka tabaka illa alladhina hum aradiluna badiyar ra'yi. To mutanen da suke ba ma'abuta ma ra'ayi ne ba. Wa ma nara lakum alaina min fadlin, kun ba maganin wata falala da kuke da ita akan mu, saboda ka babu dalilin da za mu bi ku kenan. Ƙarshe suka ce bal nazunnukum kadhibin, suka ce kai ba ma haka ba, kai Nuhu da kai da duk waɗanda suka bi ka, nazunnukum kadhibin, muna zaton ku a matsayin makaryata, inda kuke faɗa ƙarya ne kawai, saboda ka ba magana mu saurare ku kuma mu bi ku. Allah shi ke na shine martanin da su wannan arnan da suke zamani da annabi Nuhu alaihi salatu wasalam suka mayar masa. Jiya idan ba a manta ba, muna ƙarshe ƙarshen bayanin da aka yi game da makoma da matsayi da kuma sifofin wanda suke kirkiran ƙarya suna jingina ma Allah kuma suna kange mutane daga tafarkin Allah. Wanda suke kirkiran ƙarya suna jingina ma Allah kuma suna kange mutane daga tafarkin Allah, suna neman hanyar ta zama matsayin karkatacciya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗi wato sakamakon su cewa wani makaranta tun a baya cewa za a bijiro da su ga Allah Ubangijinsu a gobe kiyama bainal mala, tsakanin talikai masu shaida su shaida akan cewa su ne suka yi ma Allah ƙarya. Sannan za a yi kuwa cewa la'anar Allah ta tabbata akan azzalumai, wato ta tabbata akan su kenan. Sannan sifofinsu aka faɗi wasu sifofinsu kazalika cewa su ne wanda suke kange mutane daga tafarkin Allah, suna neman hanyar ta zama matsayin karkatacciya. Wata siffar su kuma su sun kafirce ranar lahira, ba su yarda da sakamakon da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ga mutane cewa za a yi musu idan suka mutu ba. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana cewa duk abin da aka ga waɗannan mutane suna yi na zama cikin ni'ima, na zama cikin walwala, kuma a tsawon lokaci, to mutanen ba su gagari Allah ba, ba gagaran Allah suka ba, amma Allah ya ƙyale su ne, yana musu istidraji ne. Idan lokacin da ya buƙaci ya kama su yayi, to zai kama su kamu ƙarfa, ba su da wanda zai kare su daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Don haka Allah Tabaraka wa ta'ala ce a gobe kiyama za a lullunka musu azaba sakamakon sun bace su kankaran kansu kuma sun batar da wasu. Kuma daga cikin dalilan da yasa Allah Tabaraka wa ta'ala zai musu wannan azaba lunkin balunkin, saboda sun kasance Ba su iya ji ji wanda yake amfana su a nan duniya ba, sannan ba su iya gani gani wanda yake amfana su a nan duniya ba. Da su Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba su abin da suke iya ji da gani da shi, amma ba su yi amfani da shi ga abin da zai amfani su su gane shiriya, su saurari abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ko a matsayin wahayi ba. Sai wannan ya zama dalilin yi musu uquba. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce irin waɗannan mutane, ulaika alladhina khasiru anfusahum, waɗanda su ne waɗanda suka yi asara kawo kansu, wa dhalla anhum ma kanu yaftarun, kuma duk abin da suka kasance suna kirkira na ƙarya to ya ɓace, wato ya ɓace musu. Za su neme shi su shafa ƙasa da sama, ba za su gan shi ba, ba za su iya ganin sa ba, ballantana ya agaza musu ba. Da fatan gani. To wannan ita ce aqibar su, Allah shi kare mu. Ulaika allazina khasiru anfusahum, to sun yi asarar kawo kansu, komai nasu sun waye gari babu shi, komai nasu da duk abin da ya shafe su sun yi asarar shi. Sannan abin da suka kasance suna kirkira na ƙarya, suna da awan cewa suna da wasu za su waɗanda za su cece su, akwai wasu waliyai, wasu za su yi musu shafa'a, za su kare su wurin Allah. Wannan abubuwan da suka kasance suna ta waɗi bisa ƙarya, to gobe ƙiyama duk gaba ɗaya za su neme su ƙasa da sama, ba za su ga ko ɗaya daga cikinsu. Sawa'an waɗannan abubuwan da suka yi kirkira na ƙarya cewa za su cece su ko za su yi musu wata kariya, waɗannan mutane ne ko annabawa ne ko mala'iku ne ma, ko duwatsu ne ko katakin ne ko itace ne ko mami ne, duk abin da suka kirkira na shirkiyat har suka yi da'awan cewa ha'ula'i shufa'auna inda Allah, da duk gobe kiyama za su je su shafa ƙasa da sama ba za su gansu. Shine wa dhalla anhum ma kanu yaftaru. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba da labarin wannan mashhad nasu, waɗansu ayoyi yake cewa wannan mutane a gobe kiyama idan suka waye gari a inda suka waye gari suka ga bala'i, suka shafa ba su ga komai ba, to Allah ya ce za su ce fa hallana min shufa'in fa yashfa'u lana aw nuradda fa na'mala ghayra alladhi kunna na'mal. Allah ce kad khasiru anfusahum wa dhalla anhum ma kanu yaftarun. Wa'annan mutane idan suka waye gari cikin abin da suka waye gari cikin shi, za su ce fa hallana min shufa'in fa yashfa'u lana, ina ma dai a ce muna da wasu masu ceto su cece da waɗanda suka yi da'awan cewa wasu mutane za su cece su, ko waɗanda suka yi da'awan cewa aljannu za su cece su, ko waɗanda suka yi da'awan cewa wasu duwatsu ko katakin ne za su cece su, za su cece su. To duk za su zo a gobe kiyama su yi fatan ina ma dai waɗannan abubuwan ga su su cece su yanzu. Fa hallana min shufa'a fa yashfa'u lana, sai su ce kuma aunu radda, ko kuma ina ma dai zai yi a mai da mu duniya, fa na'mala ghayra alladhi kunna na'mal, sai mu yi aiki ba irin aikin da muka yi a da ba, sai mu canja matsayi, mu zan mu'mine kenan ko. Ina ma zai yi a mai da mu duniya, fa na'mala ghayra alladhi kunna na'mal. Allah ce kad khasiru anfusahum, wannan shine mahallin shahid cikin ayar baro baro, ya ce kad khasiru anfusahum, wanda mutane da suka yi da'awan cewa suna da masu ceto gobe kiyama suka shafa ba su gansu ba, to sun yi asarar kawo kansu. Wa dhalla anhum ma kanu yaftarun, kuma duk abin da suka kasance suna kirkira na kayyace kayyace duk ya bace, ya bace, ba abin da za su gani, ba abin da za su samu a tare da su gobe kiyama. Allah shi ke yi. Wannan ita ce akibar kafirai waɗanda suka shiga cikin irin wannan mummunan ɗabi'a ne ma Allah ƙarya, na yin shirka da Allah, na da'awan cewa akwai wasu wanda za su cece su gobe kiyama wanda ba Allah Tabaraka wa ta'ala faɗe su ba. To kashi kashin lamari Allah Tabaraka wa ta'ala ce la jarama annahum fil akhirati humul akhsarun, ce tabbas haƙiƙa annahum su wayannan mutane masu irin wayannan sifofin fil akhirati a gobe kiyama Humul akhsaruna, su ne masu asara, asara wacce ta fita kowa. To sun humul akhsaruna, su ne mafi asara. Dan kana neman wani wanda ya asara, to su ne sahun farko, su ne number one. Duk wani wanda ya asara a bayan su yake. Allah shi ke yi. La jarama annahum fil akhirati humul akhsarun. To ta kalmar la jarama, kamar yadda malamai suka yi bayani, malamai suna da maganganu game da ita da kuma abin da take nufi. An rawaito daga manya-manyan malaman lugha guda biyu, akwai Sibawaihi, sannan akwai babban almajirinsa Al-Khalil bin Ahmad Al-Farahidi. Abin da suke cewa ma'anar la jarama shine haqqun, wato tabbas, gaskiya. Ina fatan gani. Shi yasa kuke jin sai malamai su ce la jarama haqiqa annahum fil akhirati humul akhsarun, cewa su gobe kiyama su ne mafiya asara. Don haka a wurin Sibawaihi da Al-Khalil, da kalmar la, ko ce da la da jarama, ba su suka hada suka baka la jarama ba, to a wurin su kalma ɗaya ne. Wato kar ka ɗauka la daban, jarama mi daban. Ka ce jarama kalma ce mai zaman kanta, la kuma nafiya ce, don haka kila sai sa la ɗin tema jarama mi fataha, ko? Ko gane ba? Kamar za ka ce la haula, to ka ce la jarama, ka ce to jarama wata kalma ce mai zaman kanta, la ita ce tema jarama mai fataha. A su a wurin wayannan malaman luga, la jarama gaba ɗayan su kalma nawa ce? Kalma guda ce kawai. La jarama sai ka ce hakika kawai shi kenan. Amma shi al-Imam al-Farra, shi ma kawai da aka sani babban malamin lugha ne, abin da ya tafi akan shine cewa ita la jarama fassaranta shine la budda, wato babu makawa, ko la mahalata, wato babu makawa. Saboda kake kenan shi a gurinsa jarama daban, lami la daban. Jarama yana nuhin mahala ko yana nuhin budd. Saboda ka la jarama bi ma'ana la budda, la jarama yana ko ka ce la mahalata. Saboda ka la jarama babu tantama, babu makawa, annahum fil akhirati humul akhsarun, gobe kiyama su ne mafiya asara. Wannan shine fassarar da shi al-Farra ya tafi a kanta. Kun gane ko? Almuhimu wa'annan mutanen Allah duk da ka fassara dai la jarama ala kulli halin, in ka fassara ta haqqan ko haqqun, ko ka fassara ta babu tantama, za a ga cewa duk dai saƙon kusan guda ne gaskiya. To tabbaci ake baka cewa waɗannan mutane hakika gobe kiyama humul akhsaruna. Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar da wannan matsayin nasu ba kadai a nan ba. A wata ayan da ya faɗi mugayen sifofinsu sai ce ulaika alladhina taba Allahu ala qulubihim wa sam'ihim wa absarihim wa ulaika humul ghafilun. Ce wayannan su ne wayanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya rufe ga zukatansu, aka rufe zukatansu ta da alkhairi baya shiga ciki, wa sam'ihim kuma Allah ya rufe jin su ta yadda ba sa jin alkhairi. Ba mun ce ma kanu yastati'una sam'a ba, to nan ma sai ce wa sam'ihim, sannan ya ce kuma wa absarihim, Allah ya sa rufi akan gannansu, ba sa ganin alkhairi, ba sa ganin hanya ta shiriya, ballanta nasu bita. Wanda shine yake kunshe cikin faɗin Allah wa ma kanu yubsiruna, ma kanu yastati'una sam'a wa ma kanu yubsiruna, wanda muka karanta a baya. Ulaika alladhina taba Allahu ala qulubihim wa sam'ihim wa absarihim, sai ce wa ulaika humul ghafilun. Wayannan su ne gafalalu, gafalalu kana neman rafkanannun mutane su ne wayannan. To a shahid sai ce la jarama annahum fil akhirati humul akhsarun. Ce la jarama, babu tantama, babu shakka, ko la jarama haqiqa annahum su fil akhirati, a gobe kiyama humul, wato humul khasirun ya ce ko? Eh, ba humul akhsaruna ba. La jarama annahum fil akhirati humul khasiruna. Wannan aya humul khasirun take cewa, ba humul akhsaruna ba, wanda take gaban mu take cewa humul akhsaruna. To gobe kiyama su ne masu asara. To ala kulli halin tabewa ta tabbata gare su saboda wannan mugayen sifofi da suka sifanta da su, Allah shi mana kariya. Don haka kowa sai makansa qiyamul laili, ya kula kada ya samu kanshi cikin ɗaya daga cikin waɗannan sifofi, ballantana ma ya rungume su dukkanin su. Allah shi kare mu. Al-Imam Tabari rahimahullah da ya zo fassaran Wannan nasi, la jarama annahum fil akhirati humul akhsaruna, sai ce yaqulu ta'ala dhikruhu, ya ce Allah tabaraka wa ta'ala wanda zikirinsa ya ɗaukaka yana cewa haqqan inna ha'ula'il qaumu ko inna ha'ula'il qauma alladhina hadhihi sifatuhum fid dunya fil akhirati humul akhsaruna alladhina qad ba'u manazilahum min aljanna bimanazili ahli an-nari wa dhalika huwa al-khusranul mubin. Al-Imam Tabari ya ce Allah madaukin sarki wanda zikirin sai ɗaukaka yana cewa tabbas hakika su wayannan mutanen na haula alqawm, ya ce wayannan mutane alladhina hadhihi sifatuhum, wa'inda wannan abin da aka ambata shine sifan su fi dunya, a nan duniya, wanda suka sifantu da abin da aka faɗa a nan duniya, to tabbas wayannan mutane fil akhirati humul akhsaruna, gobe kiyama su ne suka fi kowa asara. Yace alladhina qad ba'u, su ne wa'anda suka sayar da manazilahum min aljanna, guraren zaman su da aka tana musu na aljanna, suka musanya su, suka canja su bi manazili ahli nar, da masaukai ko wuraren zaman yan wuta. Ga abin da aka tanada musu da sun yi aikin ƙwarai, suka zaɓi su yi aikin banza, su canja wannan wuraren ƙwarai su karɓi wuraren banza. Yace wa zalika huwa al-khusranul mubin, ya ce to wannan ita ce asara bayyananniya. Allah shi ke yi. To babu shakka da cikin ayar akwai ishara ya zuwa ga cewa waɗannan mutane su ne asararru taɓaɓɓu na haƙiƙa, kuma sun fi kowa asara. La'alla za ku gane usulubin da yake cikin cewa ula'ika alladhina khasiru anfusahum wa dhalla anhum ma kanu yaftarun, la jarama annahum fil akhirati humul akhsaruna, musamman maqta'in humul akhsaruna. Akhsar kamar yadda aka sani af'ulut tafdil ne. In ka ce khasir shine wanda ya asara, akhsar kuma wanda ya fi mi, wanda ya fi asara, wanda ya fi tabewa. To sai aka ce su akhsaruna ne, ba khasiruna ba, amma su ne akhsaruna, su suka fi kowa ne asara. To wani karin haske kuma da malamai suke yi a nan wurin, abin da gwada maka wato gayar irin wannan taɓewar nasu da asarar tasu, wato shi ne cewa alif da lam da aka saka ga kalmar, ga ƙa'ida ta mubtada da khabar, kamata ya ce hum akhsaruna, ko ba gani ba, la jarama annahum fil akhirati hum akhsaruna, hum akhsaruna, ba sai an ce al akhsaruna ba. Kamar yadda zaka ce mani huwa talibun, huwa talibun shine mubtada da khabar ko, amma lokacin da kace da ni huwa talibu, huwa talibu, to sama kalma at-talibu alif da lam yana ɗauke da wani sako na musamman, ko ba gani ba? Saboda kada aka ce humul akhsaruna, wato su ne asararru na hakika. In kana neman asararru na hakika wanda suka fi kowa asara, to su ne. To shi yasa matsayin nasu yana da muni, Allah shi mana kariya. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala kai tsaye ya faɗi kishiyoyinsu, mutanen kirki, Allah ya samu dace. Yace innal ladina amanu, lalle waɗanda suka yi imani, wa amilus salihati, suka yi aiki na gari, wa akhbatu ila rabbihim, to suka ji tsoron ubangijinsu ko suka yi tawazu da kaskantar da kai ga Allah ubangijinsu, ulaika ashabul janna, wanda su ne yan aljanna, hum fiha khalidun, kuma suna masu tabbata da dawama cikin aljanna ne. Kaga kamar muka ce wannan su ne sinfi ko abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambata cikin wannan nassi wanda ya shafi ɗaya jama'a, wanda wayannan jama'ar su ne akasin waɗanda suka gabata. Idan jama'ar da suka gabata su ne mutanen banza waɗanda aka sifanta su da ƙarshe cewa su ne al'aksaruna fil akhirah, waɗanda su ne akasin su mutanen kirki waɗanda suka tattara sifofi guda uku da aka ambata a nan wurin. Yawwa, kishiya waɗancan mutane a nan cikin wannan nasi an ambata musu sifofi ne guda uku. Kun gane ko? An ambata musu al'iman, wato al'imanu sahih, innal ladina amanu kenan, wa'anda suka yi imani, imani nagari, sahihin imani irin wanda aka gaje shi daga annabi da sahabbai, ba.
Ba imani irin wanda mutum kawai ga dama ya rungume ya yarda kaza ya yarda da kaza ba, la. Aqida ingantacciya, imani sahihi irin na annabi da sahabbai, fa in amanu bi mithli ma amantu bihi faqad ihtadaw. To irin wannan imani. Sifa ta biyu ya ce wa amilus salihati, wato shine al'amalu salih. Saboda kaga imani sahihi irin na annabi da sahabbai muka ci, sannan kuma ga al'amalu salih, aiki nagari wanda ya hada sharuɗin da muka ambata a kwanakin baya, kamar da Alhafiz bin Kathir ya ambace su da sauran malamai. Ga aiki nagari wanda ya ƙunshi aikin ba a yi shi don kowa ba sai don Allah, neman yarda Allah kawai ake a cikinsa. Sannan kuma aikin ya ƙunshi cewa an yi shi ne ƙarƙashin koyarwar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya zama irin yadda annabi ya ce a yi aikin haka aka yi, ba a ƙirƙiri wasu abubuwa aka makala waɗanda annabi bai ce a yi su ba. A'a, yadda annabi ya koyar, yadda ya ce a yi aikin haka aka yi shi. Yanzu wannan sharuɗan guda biyu muhimmai su suke tattare a cikin aiki, sai su mai da shi al'amalu salih, aiki na gari. To wayanda suka yi imani sahihi wa amilu salihati, suka yi aiki irin wannan da muka faɗa. Sifa ta uku shine wa akhbatu ila rabbihim, wato al-ikhbatu ila Allah kenan. Al-ikhbatu ila Allah, to ci wanda wa akhbatu ila rabbihim, suka ji tsoron ubangijinsu, ko suka kaskantar da kai ga Allah ubangijinsu, ko suka natsu ga Allah ubangijinsu. Saboda kashe yasa malamai suka ce wannan sifa da aka faɗa ta uku ɗin nan, ba mun ce an faɗi al-imanu sahihu ba da al-amalu salih, sannan da al-ikhbatu ila Allah ko ila rabbihim ba. To ita wannan sifa ta al-ikhbatu ila Allah suka ce sifa ce lazima ga wa'ancin sifofin guda biyu. Bi ma'ana, da zaran aka samu mutum da imani na ƙwarai, aka same shi da mutaba'a ga annabi sallallahu alaihi wasallam cikin aikin sa, samu al'amalu salih, babu shakka zaka sami al-ikhbatu din yana tare da shi. To zai zama yana jin tsoron Allah, ko yana tawazu'i ga Allah, ko kuma ya samu nutsuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala. Kun gane ko? Almuhimu, wa akhbatu ila rabbihim ɗin nan, za ku ji ina maimaita fassara shi da fassarori ba guda ba. An rawaito daga Abdullah bin Abbas, Allah shi da shi, wato akwai maganganu a gurin malamai wajen cewa menene wa akhbatu ila rabbihim. Abdullah bin Abbas radiyallahu anhu yana cewa wa akhbatu ila rabbihim ay akhbatu, wato ay khafuhu. Wa akhbatu ila rabbihim, ya ce ma'ana shine ay khafu rabbahum, wato suka ji tsoron ubangijinsu. Kenan ga al'amalu salih, in ce ga al'imanu sahih, ga al'amalu salih, sannan kuma ga jin tsoron Allah. Amma al'imamu Qatada, Allah ya ji kansa da rahama, shi kuma abin da yake cewa wa akhbatu ila rabbihim, ila rabbihim ay anabu ila rabbihim, anabu ila rabbihim, wato sai suka mai da lamarin su suka koma ga Allah Ubangiji su. Aga mutumin da yake da imani yake ake ƙwarai, ai ba sai ka tambaye ba, ya koma ga Allah, ko ba haka ba? Yawwa, wa akhbatu ila rabbihim ya ce ma'anarsa shine anabu ila rabbihim. Al-imam Mujahid shi kuma riwaya daga gare shi fassaran sa ya ce wa akhbatu ila rabbihim ay itma'annu ila rabbihim, sun natsu da Allah Ubangiji, sun samu natsuwa game da lamarin Allah. Ta huɗu daga al-imam Qatada, kamar yana da fassarori guda biyu. Shi fassarar shi ta farko shine akhbatu ila rabbihim ay anabu ila rabbihim. Akwai riwaya da aka samu daga shi ya ce al-ikhbat huwa at-takhashshu wa at-tawadu. Yace al-ikhbat da aka ce wa akhbatu ila rabbihim, ma'anarsa shine at-takhashshu, wato khushu'i ga Allah. To yaji yana da jin tsoron Allah, zuciyarsa ta zama tana kariya game da lamarin Ubangiji, wa tawadu, da kuma kaskantar da kai ga Allah tabaraka ta'ala. Shi shine wa akhbatu ila rabbihim. Shi yasa nace da ku wannan sifa ta al-ikhbat lazima ce ga sifar imani da kuma sifar al'amal salih, tare suke. Kun gane ko? Don haka dai almuhimu malamai suka ce, wallahu ta'ala alam, duk yadda malamai suka fassara, wato malamai magabata suka fassara menene wa akhbatu ila rabbihim, suka ce ita wannan sifa ta al-ikhbatu ila Allah, suka ce sifa ce wadda take da alaka da zuciya. Sifa ce wadda take da alaka da mene? Da zuciya.
Kun gane ko? Don haka shi yasa suka ce faɗan Allah Tabaraka wa ta'ala wa akhbatu ila rabbihim, ita kalmar ila da ta zo sai suka ce tana da ma'anar lamun ne. Saboda ka wa akhbatu ila rabbihim bi ma'ana wa akhbatu li rabbihim, wa akhbatu li rabbihim. Kun gane ko? Sun koma ga ubangijinsu, ko sun ji tsoron ubangijinsu, ko sun natsu ga ubangijinsu, ko kuma wato sun samu khushu'i, kazalika sun samu kusantar da kai ya zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala ubangijinsu. Almuhimmu haka suka fassara, sannan kuma suka ƙara ƙarfafa bayanin su na cewa ita wannan sifa ta al-ikhbat tana alaka da zuciya. Sun ƙarfafa wannan bayani cewa Allah madaukakin sarki yana cewa wali alamal ladina utul ilma annahu al-haqqu min rabbika fayu'minu bihi fatukhbita lahu qulubuhum, fatukhbita lahu qulubuhum wa inna Allaha Lahadi alladhina amanu ila siratin mustaqim. To magana tana dan tsawo, ina ganin dole sai mun haƙuri don lokaci yayi, da muka dawo sai mu duba gabar ta kamata sai mu dora don mu fito da bayanin da malamai suke akan wannan matsala. Don haka za mu haƙura sai mu dasa aya nan wurin, da fatan na abin da muka faɗi bisa ga sawaba Allah Tabaraka wa ta'ala amfani da shi ba mu ladan sa, wanda muka kuskure kuma Allah gafarta mana, yafe mana, ya shafe shi daga cikin zukatan uwa.